Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
Sunana Babawo, babban hadimin ahalin Zalla da ke Kaduna. Alhaji Dahe ya damƙa alhakin kula da Samir a hannuna. Hakan ya sa na ɗauki kare shi da ba shi tsaro da matuƙar muhimmanci.
A koda yaushe, ko da ka ga wani abu zai same ni ne ko zan shiga wani hali ko wata wahala, babu ruwanka.
Burin Samir ɗaya ne, shine samun macen da za ta so shi don Allah, ba don dukiya ba. Ya sa lokacin da ya saka ni ne masa bincike akan Zara, na fara tunanin anya ba san ta yake ba kuwa.
Kamfaninta yana ƙarƙashin kulawar ƙanin shi mahaifin nata wadda ake kira Kawu na Kowa.
Na biyo shi Kano, kuma koyaushe ina kusa da shi domin kula da buƙatun shi. Sai dai yanzu ta tabbata ya kamu da soyayyar Zara, wadda ita kuma kullum a ƙasƙance take kallon shi.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina? Saboda me?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
A tunanina kamar lokaci yayi da ya kamata ta gano wane ne Samir domin ta shiga taitayinta.
Zara na gani yanzu a cikin kamfanin nan. Ashe dama ita ma abin da ya kawo ta Kaduna wannan tantancewa ce.
Kai ka ce?
Dole in iyayena wajen nusar da Samir cewa lokaci yayi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwanmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plug.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plug.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV Go TV and the other utility services.
Tabbas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Babau, Akwai matsala gagaruma.
Ranka yadda. Ni na san akwai matsala tun da na ganka haka. Menene kuma ya sake bullowa?
Kawu na kowa. Ya je ya ɗauko su Falmata da su Ogara Bilu da Halle, har da su Guduma, domin su tona min asiri a bainar jama'a a taron da za a yi ƙarshen shekara a kamfani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankali na ya matuƙa tashi, Babawo, tun wata to na kasa samun sukuni.
To ranka dai, ai da gaskiyar ka. Tabbas wani abin ya kai daga mutum hankali. Sai dai amma gaskiya sai dai kai haƙuri. Saboda na san ba za ka so shawarar da zan kawo yanzu ba. Lokaci yayi da ya kamata dukansu, Ogara Bilu, Falmata da shi kansa shugaba, su san kai wane ne kuma su san halaccin da kai musu a rayuwa.
A mu bar wannan magana tukunna, Babawo. Ka fara yin duk ƙoƙarin kanka tukunna a wannan misali.
To shikenan, ba damuwa ranka ya daɗe. Zan gaggauta yin bincike na gano gurin da kawu na kowa ɓoye su Falmata a cikin garin Kano.
To kai da Allah, please Babawo, please.
Ba damuwa insha Allah. Malam.
Kin san dai ita da kanta yarinyar ta fitar da shi ta gudu da shi ko? To addu'ar da nake yi ki tafi karfinta shine yanzu da kanta ta ɗauko ta dawo mana da shi.
Ni na sace shi? Ina? Ina?
Hello Amira, ya ake ciki?
Na riga na yanke hukunci, kawai zan sace shi mu gudu.
Kamar yaya? Ban fahimce ki ba.
Na gaji. Na gaji, Zara. Kawai gwara in kawo ƙarshen wannan abun. Kowa baya son alaƙata da Lailu. A gidanmu ba a so. Umma ba ta so.
Dadi baya so, Yaya Albishir baya so, babu wani mutum guda ɗaya da yake supporting ɗin wannan abu. Sannan shi ma ta ɓangaren sa, babansa baya so na, ya tsane ni, gani yake kamar ya kashe ni, so yake kamar ya kashe. Ya ake so in yi? Kin san ke ma me yasa na gaya miki, Zara? Kawai saboda duka a cikin dangin nan da kike kaɗai na yadda, ke kaɗai ce zaki iya rufa min asiri ki shiru ba tare da kin gaya wani ba.
But Amira, wannan ba kya ganin shawarar nan naki babban kuskure ne?
Kwata-kwata babu kuskure. Duk inda na je ina sauka zan sai sabon layi, kuma zan kira ki, zan faɗa miki inda muke.
A'a Amira, ina jiye miki da na sani nan gaba.
Sis, addu'ar ki kawai nake so. Amma zuciyata ta riga ta yi nisa. Na riga na hangi nasara a cikin wannan tafiyar.
Amin, but Amira, kar ki bari soyayya ya rinjaye ki, ki zubar da mutuncinki ko kuma tarbiyyar da kika samu a gidanku. Kar ki bari shedan ya shiga tsakaninki. Saboda you are traveling with a man, man ɗin da kuma kike so. Dan Allah, dan Annabi.
Na gode, na gode Zara. Allah ya bar zumunci.
Babawo, ka tabbata kofin ya gama? Ok, bincika da sauri. Ok, ka duba calls.
Ok, gashi na shiga calls. Ah, ranka ya daɗe, tabbas gashi ya kira Oga Rabiu kuma sun yi waya.
Ok, ayi abin da ya kamata.
An gama.
Wow, well done. Madalla Babawo da wannan namijin ƙoƙarin da kai. Thank you.
Ina alfahari da kai mijina, abun taƙamata. Yadda ka fitar da ni kunya, yadda kake faranta mini, yadda kake gatanta ni, shi yasa kullum nake roƙon Allah ya bani dama da lokaci in faranta maka.
Haba, Atine. Ai dole ne, domin ko tun fa muna jajjayen sawu muke tare, muke yin abun mu tare, mu haƙa, mu binne, duk tare muke.
Kai zaki ne, shi yasa ka zama sarki gagara badau. Daji kake, ka fi ƙarfin ƙyaure ko ga a wurin mahaukacin kafinta. Hankaka sa gabanka inda kake so. Hantsi kake leƙa gidan kowa, gidanka ya fi ƙarfin a leƙa. Rumfan ƙarfe kake, ka fi ƙarfin a jijjiga ka. Na Altine, sa gabanka inda kake so.
Don Allah Atine, kar ki sa kaina ya fashe. Shi yasa koyaushe soyayyanki yake ƙaruwa cikin zuciyata. Ke ce kaɗai wanda kika iya mun kirari har ki faranta mun rai. Ke ce wanda ko ina cikin fushi ko cikin rauni ko ma menene nake ciki.
Alhamdulillah, na gode wa Allah. Wa alaikum assalam.
Umma.
Na'am.
Abba. Dan Allah ina so in roƙe ku alfarma. Ina so ku yafe min dukkanin abin da na yi muku, da wanda na sani, da wanda ma ban sani ba.
Amira, ai komai ya wuce. Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya.
Amin. To, wai me kika aikata mana da kike neman yafiya?
Kawai, haka nan saboda halin rayuwa.
A gaskiya ni na yafe miki, kuma ina miki addu'a Allah Ya miki albarka.
Amin.
Kuma ya buɗa miki duk abin da kike buƙata a duniya. Ina daɗa addu'a kan cewan Allah ya fitar da ke daga wannan ƙaddara da kika ɗora ma kanki. Wato Lailu.
Amira, babu abin da na tsana kamar soyayyarki da wannan yaron mahaukacin. Idan na kalle ki, tausayi kike bani. Baki san masifa da take ciki ba, so ya rufe miki ido. Ina so ki gane wani abu, tsakaninki da shi kamar tazarar sama da ƙasa ne.
Wai ina muke ne kafin ta shigo?
Wane ne kai? Kaga malam, dakata. Ya za a yi ka shigo mana gida babu sallama kuma ka tunkaro inda muke ba tare da mun san ka ba?
Kun ga, kwantar da hankalinku. Ni ba mugu ba ne kamar yadda kuke tsammani.
Da ba mugu ba ne, kai meye?
Dukanku na san ku. Kuma na san abin da ya kawo ku Kano. Na san cewa an biya ku ne domin ku zo nan ku yi abin da ake so ku yi. Ni kuma na zo nan ne don na ninka muku kuɗin da aka ba ku.
Kai, sai fa ka gaya mana waye kai kafin mu saki jiki mu tattauna komai da kai.
Tabbas sai kai mana bayanin kanka mun ji mun gamsu sannan ka raɓo mu.
Sani na ba shine abin da yake da muhimmanci ba a halin yanzu. Ku tsaya ku saurare ni, shine muhimmi.
Ku dakata, ku dakata. Ai ko baka faɗa ba, na gane kai abokin Ɗahiru ne, abokin cin mushen shi. Nan da ka zo, shi ma ka zo ka yaudare mu ne. Mun fi ƙarfin ka, mun fi ƙarfin makircin abokin ka Ɗahiru.
Wai kana nufin ka ce tare kuke da Ɗahiru?
Duk wannan ba shine abin duba ba, kuma ba shine abin la'akari ba. Ina so ku sani na zo nan ne don na linka muku ko nawa aka baku
So uku. Amma kada ku tona Ɗahir asiri.
Kuɗi. Ni kuɗi ba zai saye ni ba, saboda ba na zo Kano saboda kuɗi ba ne. Na zo Kano ne saboda in tona wa Ɗahiru asiri. Kowa ya fahimci asalin fuskarsa da kalan irin damfaran da yake ma mutane shine.
Tabbas Falmata 'yar albarka. Ina tare da ke. Ba magana kuɗi muke ba.
Kun ga, ku dakata. Ni abin da yake faruwa, ₦200,000 aka bani na zo nan. Idan za ka ninka mun sau uku, ina nufin ₦600,000. To ni na amince zan yi maka duk abin da kake so. A shirye nake.
A to ai ni ma ina tare da shi. Yadda in haka ni ma yadda za a bashi ni ma a bani haka. Ni ma na da wallahi.
Ka ji mutum, ka ji mutum wanda ya san menene duniya.
To ni dai ban da ni. Lokacin ba.
Ko nawa za ka ba mu, wallahi tallahi sai mun tona asirin Ɗahiru. Mu ba kuɗi ne a gabanmu ba.
Haka ni ma. Ko wannan abin da zan yi, idan shi zai zama na ƙarshe a rayuwata, sai na tona wa Ɗahiru asiri.
Wata shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ‘ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Renonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Renonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Renonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Renonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san Abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Hello, yallaɓai.
Ya, ina fatan dai an dace.
A gaskiya ba a dace ba. Falmata Dogara Bilu ba su amince ba.
Ya salam.
Amma ranka ya daɗe, ita Zara har yanzu bata canja wani shiri ba?
A bata canza wani shiri ba. Amma ta ce da zaran an tambaye ni a wajen taron kawai in ce ba ni ba ne.
Idan ku haka ne, gaskiya akwai matsala babba. Ya zama dole mu fito da shirinmu na ƙarshe domin mu tarwatsa duk wani abu da kawu na kowa ke shirya.
Ƙwarai kuwa. Muna cikin masifa.
Gaskiya akwai matsala, amma yallaɓai, kwantar da hankalinka. Insha Allah za mu yi duk mai yiwuwa domin ganin burinsu bai cika ba.
Na yi bincike, na gano cewa bayan ya tona asirin Ɗahiru a wurin taron nan, zai dawo kanki. Domin ya yi amfani da duk mutanen da ke cikin kamfanin nan domin a cire ki daga CEO.
To amma wani dalili ne suke da shi akan wannan zancen naki?
Ba su da wani dalili, dalilin dai bai wuce akan zargin da aka yi min ba ne a baya. Bayan sun gama da Ɗahiru, to za su yi amfani da wannan zargin da suka min na baya, na cewa har da ke kika ba da goyon baya akan wannan abin da ya faru. To da wannan za su yi amfani.
Ina ga lokaci yayi da ni da kawu ya kamata mu faɗa fuska da fuska. Lokaci yayi da ya kamata in nuna musu cewa ko ni wace ce. Yanzu shi kawu tunanin shi, ko kuma in ce yana tsammanin zan naɗa hannuwa ne, ko kuma yana tsammanin zan ja gefe ne in yi shiru in bar shi ya aikata duk abin da yake nema. Wannan kuma yayi kaɗan. Also, ina son in faɗa wa Ɗahiru a taron ya tijire akan maganar da muka fara da shi. Sabida na tabbata duk abin da kawu zai ɗago, bai kamata mu sauya maganar mu ba, ya kamata mu nemi backup plan akan wannan. Also, idan kawu ya gama da wannan maganar ya ga bai ci galaba ba, next target ɗin shi zai zama kan familin su Ɗahiru ne. So wannan ma we need to be ready kafin su zo kanmu.
Gaskiya dai kam abin da ya kamata a fara yi kenan na farko. Don idan suka yi wancan ba su samu nasara ba, to na tabbata iyayen Ɗahiru su ne next target.
Kawu.
Hajiya.
Kana lafiya?
Ah, lafiya lau.
Dama ina son ka aika min da measurements ɗinka ne, sannan idan ka tashi ina son mu yi magana.
Yau, Hajiya. Ga ni, Hajiya.
Sannu.
Sannu.
Na ga lokaci yayi ne da zan sanar da kai dalilin da yasa ake gudanar da wannan babban taron, da kuma dalilin da yasa ake yin ta duk ƙarshen shekara.
Ina sauraron ki, Hajiya.
Ina matuƙar son da mu yi taka tsantsan a gurin wannan taron. Ina son mu guje ma duk wani zargi da tuhuma da mutane za su yi akan mu da ni da kai. Kuma kada ka kwafsa mu. Wannan shi ne Chief Operation Officer, COO kenan. Shi ne ke kula da duk wani operation da ake yi na kamfani, sannan kuma baya matsa daga gurin har sai ya tabbatar an samar da abin da ake buƙata. Wannan kuma shi ne Chief Financial Officer. Duk wani kuɗi da ke shiga ya fita, ko da an ba ma wani ko kuma an yi amfani da shi a ƙarƙashin kamfani, ta ƙarƙashin office ɗin shi take fita, don haka he has every record.
Contact.
Yeah. Wannan shine Chief Marketing and Communication Officer. Duk wani marketing da kuma information da ake nema na kamfani duk suna tattare da shi. Shi wannan shine Quality Control Manager. Shine yake kula da duk samar da kaya da ake domin a fitar da su da quality mai kyau domin kaya su zama abin sha'awa. Wannan.
Ina sauraron ki, Amira. Wani asibiti ne wannan?
Asibitin da na samu sun iya aiki, sannan suna da ƙwararrun likitoci a can.
A ban fahimce ki ba, Amira, sai kin yi min cikakken bayani sannan zan fahimce ki.
Assalamu alaikum.
Amma
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, Umma.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah. Ya mutan gidan?
Ka lafiya lau. Umma, likita ce ki je ofis ɗinsa, yana neman ki.
To, yanzu?
Eh.
To. Amira.
Na'am.
Dan Allah ki kula da shi, kin ji?
Insha Allah, Umma. Lokaci yayi da za mu bar musu garinsu. Lokaci yayi da za mu haƙura da ahalinmu mu tafi, domin samun kyakkyawar rayuwa a tsakaninmu. Ka shirya, za ka tafi tare da ni. Tashi.
Wani asibiti ne Amira ta samu kuma take so a canjawa Leli da kanan domin yanayin ciwonsa da kuma lafiyar jikinsa. Tana ganin idan aka kai shi can zai fi samun kulawa fiye da nan.
Likita kenan. Yanzu kai dan Allah har ka amince da wannan yarinyar da har za ta faɗa maka mana ka gamsu?
Mayaudariya ce fa.
Babu abin da ba za ta iya yi ba. Ka kai yarinyar na ido a tsaitsaye. Don haka ni ba ruwana da ita, kuma kai ma ka rabu da ita. Sai na nuna mata ni ba kan wallasa ba ne.
Alaikum.
Ke kuma me kawo ki nan gurin? Ya za ki tafi ki bar mun ɗana Lailu shi kaɗai?
Haba baban Lailu. Lailu fa ba shi kaɗai na bari a ɗaki ba. Amira tana can tana kula da shi.
Amira? Wace ce Amira?
Wato baba, wannan lokacin ba lokaci ne na tada jijiyoyin wuya ba. Lokaci ne da ya kamata mu mai da hankalinmu wajen samun lafiyar Lailu.
Amma ba lokaci ne na faɗa ba baba.
A'a, kawai ƙyale likita. Saboda rashin sanin darajar haihuwa, shi yasa kika baro ɗana na ciki na a gurin tsinanniyar yarinyar nan. Hawwa'u, wallahi ba dan a gaba na ya kai Lailu ba. Ni na binne ƙasa na binne cibiyarsa da sai ce canja mishi aka yi a asibiti. Haba, ba kya ƙaunar yaron nan, ba kya tausayinsa, ba kya nuna masa soyayya irin wadda uwa take nuna ɗanta. Me yasa fi haka? Dan me? Dan me?
Haba baban Lailu, sai ka dinga faɗa akan abun bani da laifi a kansa saboda Allah da Annabi. Amira ce fa ta ce in zo fa ana kira na fa.
Ka gani ko? Ka gani ko? To, duk ƙarya take yi. Babu wanda yake neman ki a nan. Ta wadaka, ki tafi ki koma gurin ɗana tun kafin wani ya same shi.
Allah ya kyauta.
Lailu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lailu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na shiga uku. Kai, kai.
A wato baba, ni na ganin ya kamata a ba Amira dama, domin wallahi tana da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa a kan Lailu. Domin ko kai kanka da ka haife shi, a wannan kawai za ka nuna mata. Amma tausayi da jin ƙai, wallahi Amira ina zan iya cewa duka tafi.
Shi yasa da ce biyan ka akai likita. Shi yasa ka dage akan wannan mummunan ƙudurinta. To bari ka jin gaya maka. Idan wannan ce dama ta ƙarshe da ta rage a duniya, ba zan karɓa ba. Ba na so.
Saboda
Lailu.
Lafiya?
Likita.
Me ya same shi?
Na shiga ɗaki na nemi Lailu na rasa da shi da Amira gaba ɗaya cikin ɗakin da na neme su.
La hawla wala quwwata illa billahi azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko zo mu tafi neman Lailu, ko zo mu tafi neman Lailu.
Lailu, ina son ka. Lailu, na fi kowa son ka duk duniya. Na fi kowa ƙaunar ka. Na fi kowa sanin muhimmancinka. Sannan na fi kowa son in ga murmushi a fuskar ka. Na fi kowa son in ga ka warke ka dawo kamar yadda kowa yake, Lailu. Ina fata ka buɗe muryarka, ka ambaci sunana. Sannan ka furta cewa duk duniya ni kaɗai ce masoyiyarka wacce kake so. Ka ce ni ce madubin dubawarka wadda ko ina idan ka duba ni ce. Lailu, a sanadiyarka na bar gida, na bar ahalina, na bar 'yan uwana, na bar dukiya. Na zaɓi na rayu da kai saboda ina son ka. Na zaɓi na rayu da kai ko da ku ƙaddara za ta raba mu, ko da ƙaddarar ta mutuwa ce. Ina fatan mu rayu da ni da kai har ƙarshen rayuwarmu. Ina fatan mu rayu har ƙarshen duniya tare da kai, Lailu.
Wata shida.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative, PI CNG, na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Wani yanzu saboda Allah, ni fa ba ma wannan ba, ni tafiyar nan da muke ta yi ina za ka kai mu ne? Ni fa na gaji. Kuma ka ce idan ka yi tafiyan nan ka dawo za ka kawo kayan baby, ka san kuma na kusa sauka, amma haka ka dawo baka kawo komai ba.
Dama na so na miki bazata ne. Akwai inda nake so zan kai ki tuntuni. Kayan su ya ma fi inda zan samu miki in na ma yi tafiya.
Ka tabbata?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan, za mu gani.
A Habib Baby Shop muna da kayan jarirai masu inganci har zuwa kayan wasannin yara. Kayanmu kayan zamani ne, muna kawo kayayyaki tun daga ƙasar Turkey, wato ƙasashen waje.
Habib Baby Shop.
Muna nan a garin Kano, cikin kasuwar Sabon Gari, Ibo Road by Market.
Shago mai namba 1819.
Ko kuma shagonmu da ke kan titin Zoo Road.
Maria Plaza, opposite Sahad Store.
Habib Baby Shop, duniyar kayayyakin yara.
Habib Baby Shop, farin cikin uwa da yaron da take ɗauke da shi.
Wata shida.
Umma, lafiya kuwa?
Amira, ina ka ga Amira?
Amira kuma? Ya tunda na zauna nan ban ga Amira ta gitta ba. An duba ta wajen gadin?
Ko ina na duba, har ɗakinta, har toilet na duba, ban ganta ba.
Kuma ma kamar motar ta bata nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai bari na kira ta na.
Kar ka ɓata kanka lokaci. Na kira wayar ta yafi sau 100 a kashe.
Kwantar da hankalinki Umma, ba wani abin da zai faru insha Allah. Zai iya ma kawai tana inda ba network ne, shi yasa yake ta kiranta baki same ta ba.
Jikina ya mutu, Albashir.
Amira ba taɓa kashe wayanta ba. Duk sanda ka kira ta za ka same ta.
A Umma, kar ki wani ɗaga hankalinki, ki sake gwadawa mana, ko kuma ni bari in sake gwadawa in gani.
Shatti. Bincike ta ɓangare na, na riga na kammala shi. Babu shakka yau za a sha gagarumin yaƙi na ban mamaki.
Haka ne. Hakikanin yau ne ranar da zan amsa cikakken sunana Zara Aliyu. Yau ne ranar da zan tsaya tsayin daka domin kare martabar mahaifina. Duk wani ilimi da kuma juriya da mahaifina ya koyar da ni, yau ne ranar da za su yi amfani. Sannan kuma mutanen da suke wa mata kallon masu rauni, yau za a kawo ƙarshen haka. Allah sarki ɗan uwana. Da yana nan na san yaƙin nan ba ni kaɗai ce zan yi shi ba. Na tabbata da ina da kafaɗar da zan sa kaina in yi kuka. Sai dai gashi yanzu nan da shi.
Ki daina faɗin haka, Zara. Komai zai iya faruwa. Mu dai kawai mu kasance masu tsammani. Kada mu yanke hukunci bisa ga tabbacin zuciyarmu.
Ai gara in ji rai kawai da yana raye. Har yanzu shiru fa. Cirewa akan yana raye shine zai bani kwanciyar hankali. Ina kwana?
Me haka? Mugu kika gani kike gudu na? Ko na ɗauke da wani abin cutarwa ne ban sani ba. Ko ba ki da gaskiya ne kudu?
A'a.
To ki daina tsoro na hakan nan.
To. Ban san me saka ba idan na kanka sai in dinga jin tsoro.
Eh, domin shi mai gaskiya baya shakka ko ina. Su Albashir sun sake neman ki?
A'a.
To ki sani duk abin da za ki yi dinga lura kina kula kuma. Domin duk take-takenki da duk motsinki idanuwana na kan.
Insha Allah.
Me wannan kike dafa?
Indomie ce.
Idan kin gama ke duba mana ko ruwan masara haka.
An gama, yallaɓai.
Likita, ta yaya hakan ta faru a cikin minti 5 a ce an nemi mutum a rasa sama da ƙasa?
Tabbas wannan wani abu ne da ya ɗaure min kai kuma ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Saboda ko a mafarki ban taɓa tunanin haka za ta faru da ni ba ko kuma a asibiti na ba. Tabbas Amira ta yaudare mu kuma ta yi wasa da ƙwaƙwalwarmu. Ta haka ne kuma ta yi amfani da wannan damar har ta tafi da Lelu ba tare da mun sani ba.
Ta yaya hakan ta faru, likita?
Tabbas Amira ta yi wasa da ƙwaƙwalwarmu kuma ita ce ta sa na kira baban Lelu. Kuma ta je ɗakin da aka kwantar da Lelu ta kira mahaifiyar Lelu ta ce ina kiranta. Ta yi amfani da wannan damar, don haka sai ta kaɗe ta da shi. Wannan kaɗe ta sai ta aiwatar da abin da take so a ranta.
Tabbas Amira ta muku ta yi amfani da wani damar ta gudu da ɗanka. Likita, na sallame ka. Saboda haka je ka ci gaba da duba marasa lafiya.
Haba yallaɓai. Ya za a sallame shi bayan shi ne mutumin da muke zargi da laifi da hannunsa dumu-dumu? Ai bai dace haka ba koko?
Saboda haka kwantar da hankalinka. Mai laifi kawai muke kamawa, likita zai iya tafiya. Saboda haka idan muna buƙatar ganin sa ko bincike muke a kansa, za mu iya nemo shi.
Na gode, officer. Thank you. Ba damuwa.
Yallaɓai, kana ji na? Ba fa zama za mu yi bi mu tankwashe ƙafafu mu zauna mu zuba yarinyar nan ido. Gaskiyar magana ita ce ka bani 'yan sanda mu tafi gidan iyayen yarinyar nan mu kamo su. Idan suka zo, ina da tabbas sun san inda 'yarsu take. Idan suka fito da ita, ni kuma sa fito mun da ɗana.
Baba, kada ka raina ƙoƙarinmu, domin muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Abin da nake so da kai, ka bi komai a hankali, a sannu, ɗanka ba zai ɓata ba.
Yallaɓai, baka san halin mutanen nan ba fa. Kana ji na? Wallahi yarinyar nan Amira daidai da iyayenta mugun naci ne da su, kuma munafukai ne. Dan Allah a taimaka mun. Kina ji na? Dan Allah ki fasa kukan nan haka. Haba, ki daina kukan nan haka. Kin ga nan wallahi na yi niyyar share miki hawaye gabaki ɗaya.
Kamar yaya?
Yawwa, kina ji na? Za mu je gidan tsinanne yarinyar nan da 'yan sanda mu kamo iyayenta, sai sun nuna mana inda 'yarsu take.
A'a Baba Lele, kar kai haka. Ba ka tunanin duniya za ta zage mu? Jama'a za su kyamace mu? A yayin da mutane ba za su yarda da mu ba. Ba za ka taɓa gane illar hakan ba. Dan Allah ka yayyafa zuciyarka ruwan sanyi.
Wato har yanzu kina goyon bayan ta ko? Da kyau. To bari in tambaye ki. Yarinyar da ta tashi sace ɗanki, ba da ni da ke gaba ɗaya ta yi wa wayo ba? Don haka ya rage naki, ki ci gaba da kare ta, kina ba ta goyon baya. Ko kuma a'a, ki taya ni mu nemo tsinuwar duniyar gaba ke ɗaya mu jibga kan 'yar banza.
Baban Lele, abin da yake saka ni kuka kenan. Amira ta yaudare ni, ta ci amana ta, ta ci amana da yardar da na yi mata.
Daga baya kenan, daga baya kenan. Tunda mai aukuwa ta riga ta auku ba, lokacin da nake nuna miki illarta, ai rufe ido kika yi kace baki gani ba. Kika dage ke Allah ka tabar ita wannan yarinyar kirki ce. To gashi nan, yanzu ita ta nuna miki ita 'yar macijiya ce, jikinta kyakkyawa, dafinta kuma da muni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Amira.
Assalamu alaikum. Ah, Hajiya. Hutawa ake yi ne? Hajiya. Hajiya, na ce kayan da kika ban na gwada ɗin nan wallahi sun yi mini kyau sosai sosai. Ina fatan dai irin keke ma za ki sako?
Ban sani ba.
Kamar ya baki sani ba kuma, Hajiya?
Kaga, ban san a cika ni da surutu. Wannan ba lokacin da ya kamata mai zauna ana hira ba ne. Lokaci ne da ya kamata ya yi amfani da ƙwaƙwalwa saboda abin da za mu tunkara.
Sosai.
And also, ina so da in ja hankalinka. Duk yanda za a yi kar ka sake ka kwafsa min. Sannan kuma ko me za a yi kar ka sake ka ba da kafa.
Haba Hajiya. Haba Hajiya, ni ne ba. Ai na tabbatar miki cewa ba zan kwafsa miki ba.
Da ka kyauta wa kanka, za ka iya tafiya.
Hajiya. Hajiya, ni fa zuwa na yi mai hira. Eh, kin san zama kusa da ke yana ɗibe mini kewa sosai sosai. In ba ki kusa da ni wallahi duk sai in ji kaina zero. Ba komai.
Kai baka san har yanzu haushinka nake ji ba ko? Baka san irin haushin takaicin abin da ka min da ke zuciyata ba ko?
To Allah ya huce zuciyarki Hajiya. Bari mu ci.
Sha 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 kawai.
Na magana. Na ɗauka kin yi magana.
Me yasa yarinyar nan ta mana haka? Me yasa yarinyar nan ta zaɓi wani fiye da mu? Hakan yana nunin kenan mu ba komai ba ne a wurinta? Hakan yana nunin cewa ta bar kowa kenan nata?
Duk inda na kira sai su ce bata je ba, ba su ganta ba. Na kira wayanta a kashe. Na shiga ɗakinta. Na ga ta ɗebi wasu daga cikin kayan sawanta.
Ta kyauta. Garar da ta nuna ma duniya mu ba komai ba ne a gurinta. Garan da ta nuna mana ba mu da kima kwata-kwata a gare ta. Wannan shine tukucin soyayyar da muka bata.
Alhaji, da kai da Hajjiya, ina son ku kwantar da hankalinku da bayanan da kuka ba mu da namu wanda za mu yi bincike don ganin bakin zaren. Saboda shi bincike ana bin sa ne a hankali. Shi yasa nake so ku ɗan ba mu lokaci.
Dad. Dad.
Ya.
Ta bakin gate ɗin nan na ga police guda biyu tare da baban mahaukacin nan na wajen yarinyar na Amira. Wai sun zo su tafi da kai. Wai kai lafiya kalau ko kana cikin hayyacinka? Ka san abin da kake sa aikata kuwa? Mahaifina fa wai ko ka zo da 'yan sanda za ka kama a nan cikin gidan.
Na sani. Kuma wallahi kakka kuskura ka bar rashin kunya yau jina nake daidai da kowa a garin nan. Kana jina, dole ne a kama mutanen gidan nan. Idan aka kama su, su kuma za su nuna inda munafukar 'yarsu take. Ita kuma Amirar sai ta nuna inda ɗana Lili yake. Haka wai.
Kuma a hakan kana ganin za ka iya? Ka zo kawo babana kuma ka taɓo 'yan sanda guda biyu ka taho da su, da su za ka kama ba. Shikenan, mu je ka kama shi, mu je.
Dole ku mutum. Kun ga su nan? Waɗannan su ne mahaifan yarinyar da ta sace ɗana. Kuma daman tun asali ita ta jefa a cikin halin hauka da matsananciyar jinya. Haɗuwar 'yarku da ɗana babu abin da ta haifar a gare ni sai nadama da baƙin ciki. Kuma wallahi ku sani, ba zan yarda ba, ba zan gafarta muku ba, ba zan yafe muku ba. Kuma gaba da ni da ku har abadan abadina.
Ya isa, ƙarya kake ka zo har gidana kana gasa maganganun banza.
Yallaɓai, me kuke da su ne? Ku kama su, idan suka je police sa yi bayanin cewa ga inda 'yarsu take, ita kuma ta neman ɗana.
Ƙarya kake wallahi. A hirɗinka. Mun fi ƙarfin wulaƙanci a ko'ina, balle a gurinka da baka wuce ɗan sharan cikin gidan nan ba. Ina so ka iya bakinka kafin ka saka kanka da danginka a cikin masifar da babu wanda ya isa ya fidda ku.
Dala ya mutane shiru, kin ji? To ƙarya kike, kina ji na? Wallahi akan gaskiya duk garin nan kowa sa akan gaskiya ta nake rigima, kuma wallahi na yi shirin in mutu akan wannan ƙudurin nawa.
Mutuwa? Mutuwa kaɗai? Ai kafin mutuwan kana buƙatar horo mai zafi. Tunda ka ce za ka iya, mu je zubawa.
Garin wauta da sakarci yake son ya yi karo da dutse. Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Babu wanda ya taɓa karo da ni ya samu nasara tun ina ɗan yaro. Na kada abokanan gaba da yawa. Kai ɗan tsako, ɗan tsako. Ka bar yin wauta.
Banda ni, banda ni dattijo, ka yi ƙoƙari ka fita da ni daga cikin lissafinka. Wallahi, ka ji na rantse maka babu wanda ya isa ya dake ni kuma hana ni kuka. Wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba har abadan abada.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka, ka sa zuciyarka ruwan sanyi. Muna kan bincike, shi kuma bincike ba abin da ya bari. Officer, ku fita waje ku jira mu a farfajiya. Na ga magana tana nema ta zama wani abu.
Okay, sir. Okay. Baba, mu je.
Mu je da
Wai kuɗa, kai wallahi ba zan yadda ba. Babu yadda za a yi in bari a cuce ni a banza a wofi. An faɗa musu ni sakare ne ko kuma an tana zaton musu abin da duniya take ciki ba. Har kawai a zalunce ni a banza.
Wannan cin mutuncin da me yayi kama? Wannan talaka har ya samu ƙarfin gwiwar zai kawo mana 'yan sanda gidan nan. Ba laifinsa ba ne. Mu ma ba laifinmu ba ne, laifinta ne. Laifin Amira ne. Ita ta ja mana wannan tozarcin da cin mutuncin. Na shiga. Ka yi fita a cikin kai tozarta ka.
Taimako Amira ta so ta musu. Kina tsammanin shigan cikin su haka ne?
Abin da nake so da kwantar da hankalinku. Yanzu shi ma Alhaji zai zo tare da lauyoyinsa.
Kai ma wallahi ban yarda da kai ba. Don wallahi ba zan bari kare na wayo ba.
Amira ta so ne ta taimake su, daga taimako shikenan suka mata asiri, suka damƙe ta kankan, suka ƙi sakewa. Eh? Yanzu dan Allah dan Annaba, haka kurin Amira za ta so ya ɗansu? Me yake da shi? Me su gaba ɗaya suke da shi? Kyau ne? Arziki ne? Kuɗi ne? Tsafta ne suke da shi? To in ba asiri ba, ta yaya Amira za ta zauna a tsakaninsu har ma ta zo wani ɗan banzan yaro?
Ka san waye ni kake gaya maka ba kayan da ke jikina ba? To wallahi kalamanka za su kai ka inda baka tsammani. Idan ba kai wasa ba aka rufe ka, wallahi sai a manta da kai.
Ƙwarai na yadda da zancenka. Asiri suka yi wa Amira. Na tsane su. Shi yasa gaba ɗaya hankali na bai kwanta da su ba.
Kukan me yake yi? Akan waɗannan gajiyayyen mutanen yake zubar da hawayenki?
Kana ji na? Za mu tafi. Kuma za mu jira ku ku zo. Wallahi na tare da rashin mutunci na ƙarshe akan madan wannan ɗana.
Don haka, Albashir, ka je ka tabbatar da cewa an garkame wannan banzan mutum har sai sarkan da aka ɗaure shi ya yi tsatsa. Ina son ya san cewa ni ba kamar wasa ba ne.
An gama, Daddy. Kafin ma a kulle shi sai jikinsa ya gaya mara.
Ba komai baba, mu je kawai, mu je.
Allah ya isa tsakanina da su munafukai, azzalumai, mayaudara, macuta.
Haba bawan Allah, tun da ka shigo nan kake zage-zage.
Kai, ina ruwanka da ni? Ka bari kawai in tsine musu albarka kawai, azzalumai.
Su kake su ne wata.
Masu kuɗi mana. Wanda ba su ɗauki matsalar kowa ba sai tasu. Wanda suka ɗauki duniya matabbata. Wanda suka ɗauka duniya ba za ta ƙare ba. Ni na haɗu da sharrinsu. Ni ba ka zalunta na kawo ƙara. Haka kawai aka zo aka kawo ni, aka kawo ni nan gurin, su kuma aka sake su suka tafi.
A wannan kuma damuwar ka ce, ni ban ce ka mun dogon turanci ba.
Wata shida.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Al'ummar yankina na Arewa, Darakta Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kan faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi. Wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka kai maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A, ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma, za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya yi rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan sari.
Da katin waya na kowane layi.
Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu ƙorafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Wata lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Al-Rahuz Data, zaɓin kowa.
Ka wuce nan to ka rasa nan kar kai tsakiya.
Wata shida.
Ai, ha. Ɗahiru. Ɗahiru. Ha.
Ah, Hajiya. Ga na ai. Dama na ga shigowanki yanzu na ƙaraso. Kai Hajiya. Hajiya, ɗan kunnen nan ya burge. Musamman da ya kasance ga shi a jikin ki, Hajiya. Kai. Ai in gwal ne yanzu kin ƙara farashinsa. Kai. Hajiya, wannan kaya haka na musamman za a iya kiran shi da kayan sarauniya. Kai, masha Allah. Har da abin hannun nan ban dai san me ake ce mai ba gaskiya, da agogo duk sun yi kyau sosai. Kai, takalman sun taɓa da imani na, Hajiya. Kai, jakar nan ma ya haɗu, ya dace da shigar. Au, Hajiya, sai yanzu na kula da sarƙar wuyar. Ka ya yi haɗuwa, ya haɗu sosai. Gaskiya Hajiya, za ki tashi kan kowa a wurin taron. Din ba su isa su taɓa ko ƙafanki ba, inda ita wajen ado ne da kwalliya, Hajiya kin yi masifar kyau.
Na ji. Yanzu za mu iya tafiya ko? Sannan kuma ka tabbata ba ka kwafsa mu a gurin taron nan ba.
Ba zan kwafsa miki, Hajiya.
Mu je.
So nake miki ba kya gani, so nake fa ki kula da ni, ko me za ki saka da ni, ba mai san ki kamar yani. Na kasa ɓoyewa, kalli ina ta nunawa, a kullum kina ta canjawa, ni ko ina ta nacewa, yanzu na saba da ke. Ya zana yi idan babu ke? Akan ki zan yi komai gare ni tunda kin zama komai. Ah, oh, oh, ah. Daga wata shida na ji ban san mi rabuwa, ban ga kamar kewa, ni da ke min yi shakuwa. Daga wata shida na ji nan san rabuwa, ban ga kamar kewa, ni da ke min yi shakuwa. Daga wata shida na ji ban san mi rabuwa, ban ga kamar kewa, ni da ke min yi shakuwa. Daga wata shida na ji ban san mi rabuwa, ban ga kamar kewa, ni da ke min yi shakuwa.
To, jama'a, da fatan kun nishaɗantu da wannan performance da muka saba gabatar muku a kowane shekara a wannan kamfani. Wannan shekarar ma Allah ya nufa mun gabatar da wannan wasa, kuma muna tsammanin za ku wato ainihin nishaɗantu. Lokaci ya yi yanzu da zan miƙa abin magana ga mai girma COO domin ya yi jawabi na musamman.
Ba wani CEO da zai yi jawabi. Na ce ba wani CEO da zai yi magana a nan. Ni ne mai magana. Ni ne na cancanci na yi magana a nan. Ba ni. Kama. Jama'a, Ina mai farin ciki ga dukkaninku da kuka halarci wannan ainihin gathering da ainihin nagartattunmu da kuma fasa gurgunmu, duk ina muku sannu da zuwa. Ina farin ciki da zuwanku. Madalla, madalla. Sa'an nan kuma akwai maha'inta waɗanda suna neman su tauye ainihin ci gaban wannan kamfani, su ga cewa an koma da kamfani baya. A gaskiya kamfani ba za ta yarda da wannan ba. Zai yi jijjiga daga ainihin babban kujera na wannan kamfanin, wato kujeran CEO. Zara ta yi introducing ɗin mijinta Ɗahiru da fuska biyu. Da farko ta gaya mana, ta shaida mana cewa Ɗahiru mutum ne mai kuɗi. Gashi can. Fa amma bincike da ni kaina ne jagoranta ya nuna ba haka ba. Ɗahiru da kuke gani yake zaune ya yaudare ta ne, koko Ɗahiru ya haɗa baki ne da ita? Duk yau za ku gane Ɗahiru macuci ne. Ɗahiru mugu ne. Ɗahiru da kuke gani gashi na a zaune, ba zan ɓoye ba. Ɗahiru da kuke gani ya cuce ta kuma ya cuci kamfanin nan, a gaskiya kenan. Saboda haka dole ne mu faɗa, dole ne mu tona asirin ainihin waɗanda suke son su durƙusar da ainihin kamfaninmu. Zan kirawo mutane guda huɗu waɗanda za su tabbatar muku da wannan magana da nake muku. Saboda haka, ina kuke? Tun daga Kaduna muka gayyace su suka zo. Ina kuke? Da Allah ku fito domin ku shaida mana waye Ɗahiru. Ina kuke ne? Ku fito. Ku gaya ma mutane, ku fahimtar da su taron nan gaba ɗaya. Waye shi? Waye Ɗahiru?
Zan tafi. Amma kafin na tafi, ga wani abu ki duba. A lokacin da ɗanki Fadil ba shi da lafiya, har ma kin fidda rai da shi saboda kina tunanin cewa wa'adinsa ne ya cika.
Allah ya baka lafiya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Gashi. Wani mutum ne ya bani in kawo miki a waje, ya biya muku aikin da za a mai a asibiti.
Yana ina? Yana ina? Yana ina? Ina so na ji na mai godiya ne.
Ki kwantar da hankalinki, nan wajen yayi. Ni ma ban san yadda ya wuce ba, amma ta nan wajen ya wuce.
Ba kowa ne wannan jihadin na ceto rayuwar ɗanki ba, face Ɗahiru. Sannan kuma ya yi wannan aikin ne domin Allah.
Amma me yasa Ɗahiru zai yi haka? Me yasa bai gaya mun ba?
Saboda kin ki saurare shi. Baki ba shi dama ya miki bayani ba ranar da ya zo domin ya sanar da ke.
Inda za ki bani dama ki saurare ni, zan nuna miki asalin fuskata. Zan fito miki da sirri na waje. Ki bani dama, Falmata.
To ba na buƙata.
Ke, faɗa musu.
Wannan ba Ɗahiru ba ne. Wannan ba Ɗahiru ɗan garuwa ba ne. Sai dai kawai idan kama suke yi.
Ba ki san shi ba. To kai.
Ka duba. Na san baka manta lokacin da bashi ya maka katutu ba, ake ta ci maka mutunci a kansa ko? Ko ka manta?
Ai kawai yalla bai a sake shi.
Shi wa kenan?
Shi ba da Rabilu.
To saboda me?
Ai an biya ni kuɗi na. Wani bawan Allah ya zo ya bani ₦900,000 cif.
Waye ya biya min wannan?
Kai, kai, dakata.
Shi ne biya maka wannan bashin. Saboda akan idansa aka yi maka duk abubuwan da aka yi maka. Ya ishe ku abin da za ku auna da hankalinku. Kun san Ɗahiru mutumin kirki ne. Ni kuma na san ba ɗan damfara ba ne. Don haka kamar yadda ya taimaki rayuwarku ba tare da kun sani ba, kuma yanzu lokaci yayi da za ku rama kura aniyarta. Ku rufe masa sirrinsa. Shi ne abin da yake buƙata a gare ku.
Ɗahiru yaro na ne, kuma mun yi doguwar rayuwa da shi, amma shi wancan gajere ne kuma baƙi.
Wancan Ɗahirin ba nan ba shi ba ne ba. So shi wancan, shi ba fari shi haka baina baina, fatsa haka dai haka yake shi.
Gaskiya ko a mafarki ban taɓa ganin wannan bawan Allah ba.
Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Wallahi ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Ina za ku? Ku dawo mana!
Wow!
Ke! Da ke yake? Zo nan! Eh, ke!
Bana nadama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai Amira.
Bana nadama, zuciya kai na baiwa, in dai da kai komai daidai Lailu.
Bana nadama.
A wata shida soyayya.
Bana nadama.
Ni auren ka na shirya.
Bana nadama in haukace a soyayya. Tsanani, rintsi, sauƙi yana Tafi kar ki ji tsoro sam sam, nutsu gani na kafe, babu wata zuciyata akwai ta ta dafi. Ba mu da laifi, soyayya ta haɗa mu. Kar da ki damu, Allah za ya tsare mu. Sa ki cikin nawa, kar da ki damu. Ku bar wani gunaguni, Allah na riƙe, babu mai taɓa ni ni. Ko zan rasa rai, azalimi baya cutar Amira, ina gani. Ba na nadama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana nadama, zuciya kai na baiwa, in dai da kai komai daidai, Lailu.
Bana nadama.
A wata shida soyayya.
Bana nadama.
Ni auren ka na shirya.
Bana nadama in haukace a soyayya.
Hannu na jani duka inda za ka kai ni, cikin 'yan watanni 6 ka yi min rauni. Amira ta ka gane, so ya fasa zuciya, ya samu na kamanni, mai sa na ji ƙarfi kuma kai ne rauni na.
Dan ke aka yi ni, sha zaman ki habibtina.
Kai mini rumfa, kai ko ka koma rana.
Rayuwa ta fansa ce gunki a bar ƙauna.
Bana nadama a wata shida soyayya.
Bana nadama.
Ni auren ka na shirya.
Bana nadama in haukace a soyayya.
Inai da kai komai daidai, Lailu.
Kai, zan yi maganin ka wallahi tallahi. Me za ka zo kai mana wannan? Ku yi harbi, ku yi harbi da ce.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Al'ummar yankina na Arewa, darakta Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kan faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja. Za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi. Wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubela, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.